To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Rahama Sadau. Ita dai wannan waƙa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi ta ne don taya amarya tare da angonta Ibrahim Garba murna na wannan aure da aka ɗaura musu tare. Shi dai wannan aure, abin da ya ba mutane mamaki a cikin shi shine babu wanda ya ji sanarwar wannan neman aure, barantana kuma sa ranar da za a ɗaura wannan aure. An wayi gari ne kawai aka ji ana ɗaura ma Rahama Sadau aure, sai kuma aka ga ta yi posting a kafafen sada zumunta inda ta ce eh, lalle yau ne aka ɗaura mata aure tare da angonta Ibrahim Garba. To shi sa mutane suka yi matuƙar mamaki, to ta yaya aka ɗaura aure babu wanda ya sani a cikin 'yan masana'antar Kannywood? Sannan kuma masoyanta masu bibiyanta a kafafen sada zumunta su ma ba su sani ba, domin dai ita dama Rahama Sadau allurar cikin ruwa ce, mai rabo ne ya ɗauka. Domin tun a shekarun baya, tun da ta fara tashe a wannan masana'anta ta Kannywood, akwai masoya waɗanda suke fitowa daga cikin masana'antar Kannywood da kuma wajen Kannywood domin su ga sun auri Rahama Sadau. Amma kuma Rahama Sadau kwata-kwata ta nuna lalle ba za ta iya aure a wannan lokaci ba. Abin da zai baka mamaki shine sai kuma daga baya kwatsam kawai aka ji an ɗaura mata aure. Ita dai Rahama Sadau tun kafin mahaifinta ya rasu dama ya so a ce dai lalle Rahama Sadau ta yi aure, amma kuma Rahama Sadau Allah bai bata ikon yin aure ba. To sai kuma yanzu bayan mutuwar mahaifinta an yi 40 da kwana 10 kenan, sai aka ji Rahama Sadau ta tsaida wannan Ibrahim Garba, inda aka taru aka ɗaura mata aure akan sadaki 300,000. Abin da zai baka mamaki shine mafi yawanci za ka ga aure na masu kuɗi irin na su Rahama Sadau sai ka ga yana da sauƙi matuƙa, amma kuma mu yanzu idan aurenmu na talakawa ne sai ka ji an ce 400,000 ko kuma 500,000, abin da ake karɓa kenan. Wanda su Rahama Sadau mafi yawancinsu jaruman fim da jaruman masana'antar Kannywood da wanda kuma suka shahara a kafafen sada zumunta, za ka ga in za su yi aure kwata-kwata ba su auren talaka, domin shi kanshi talaka ma ba zai kuskura ya zo inda suke ba, domin 'yan fim kowa ya riga ya san 'yan gayu ne, za su sa riga mai tsada, za su shiga gida mai tsada, za su hau mota mai tsada. Duk da dai wasu da dama suna ganin cewar su 'yan fim duk wani abu da za su yi amfani da shi dama aro shi suke yi. To amma kuma ka sani cewar malamai sun nuna cewar duk irin fatan da kake yi wa kanka, to lallai fa wannan fata zai iya bin ka. Idan ka sa ma kanka suna mai kyau tun a duniya, to lallai wannan suna mai kyau shine zai bi ka kuma har ranar gobe lahira. Sannan idan ka sa ma kanka sunan banza, to lallai tun a duniya wannan sunan banza zai yi tasiri a kanka, kuma ko da ka mutu da shi za a kira ka. To ko da wani lokaci ana ganin irin wannan shiga da suke nunawa ta bajinta suna ma kansu fatan alheri ne. To shi yasa sai ka ga da dama ko aure suka tashi sai ka ga talaka mai ƙaramin ƙarfi wanda sai ya fita kullum ya nemo abincin da zai ci, za ka ga kwata-kwata bai zuwa neman auren su, domin yana hangen irin kuɗin da ya ga suna watayawa da shi, da irin wayoyin da suke riƙewa na zamani, da irin motocin da suke saya. To lallai shi talaka zai ga lallai kwata-kwata wannan ba irin matar da ya kamata ya aura ne ba. Wanda dai da dama 'yan fim ɗin da za ka samu su kansu asalinsu 'ya'yan talakawa ne. To amma kuma lokacin da suke kafin su fara fim suna da samari wanda suke ƙaunarsu, suna son su aure su. To amma ganin su fara wannan harkar fim, wancan samari sai su ja su jikinsu inda suke ganin cewar yanzu wata koma zuwa gurin ta kai za ta nuna bata san ka ba, ba ma ta taɓa ganin ka ba, tunda ta riga ta samu duniya. Shi yasa ko da wani lokaci za ka ga 'yan wasan Hausa irin shigar da suke yi, za ka ga shiga ne na masu kuɗi, shiga ne na sarakuna. Kuma ko da wani lokaci za ka ga duk wanda yake wannan masana'anta ta Kano za ka samu lalle yana tare da manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan, sannan kuma yana tare da manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan, domin dai Kowa ya san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yanzu a masana'antar Kano lalle babu wanda ya kai shi gamewa da 'yan siyasa 100%. Kuma kowa ya san dai asalin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutumin ƙauye ne irin mu, wanda kuma kowa ya san Kahutu lalle garin su local government ne, amma ba a ma bashi state ba. Amma yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a matsayin shi na mutumin ƙauye, mutumin birni, mutanen birni da dama, mutum dubu nawa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya taimaka, wanda yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara duk garin da za a ce ya je, to lalle zuwan shi ya fi zuwan gwamnan garin, domin mafi yawanci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za ka ga ba gwamnati ne shi ba, sannan kuma shi ba ɗan kwangila ne ba, yana yin harkan waƙoƙin shi ne ya samu kuɗi. Amma kuma za ka ga irin taimakon da yake yi ma al'umma ƙasar nan tamu Najeriya, sai ka ga manya-manyan masu kuɗi na duniya irin su Dangote sai ka ga ba sa irin wannan taimako. Yau inda ce irin taimakon da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake fitowa yake yi ma mutanen Najeriya, a ce a zahiri manyan-manyan 'yan siyasar ƙasar nan su ma sukan fito su taimaki talakawa haka, to lalle da an samu matuƙar sauƙi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci zaka ga talakawa 'yan siyasa nan suna musu kyakkyawan zato, idan sun hau mulki za su taimake su 100%, amma kuma shine sai ka ga idan 'yan siyasa nan suka hau mulki sai ka ga sun yi watsi da talakawan ƙasar nan kwata-kwata, ba su kula su. Domin yanzu ku duba ku ga irin ta'addancin da ake yi a yankin Zamfara, a yankin Sokoto, a yankin Katsina, a yankin Neja, a yankin Birnin Kebbi. Kullum ana kama mutane ana kashewa babu gaira babu dalili. Abin da zai baka haushi shine yanzu akwai wani faifan bidiyo da ya fita kwanan nan inda mutanen ƙauyuku 'yan bindiga suka koro su, suka ƙona garinsu, suka kashe musu mutanensu da dama, inda suka fito wajen wata sakatariya na gwamnati inda suka kawo koke. Amma abin da zai baka mamaki, suna kwakwance, jami'an tsaron da ke gadin wannan guri suka zo suka faɗa wa mutanen nan duka, inda wasu aka kakkashe su a gurin, wasu kuma aka ji musu miyagun raunuka, inda aka ɗebe su aka tafi da su asibiti. Abin da zai bata maka rai shine gashi kullum duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ko gidajen jaridu ko gidajen rediyo zaka je gwamnati tana fitarwa cewar duk wanda ya zalunce ka kar ka sake ka ɗauki doka da hannu, lalle ka kawo ƙorafinka hukuma mafi kusa. To amma waɗannan mutane lalle sun cika ƙa'ida ta gwamnati inda suka kawo ƙorafinsu inda ya dace, amma kuma a ƙarshe sakamakon da aka yi musu shine kuma aka zo aka yi musu wulaƙanci, aka ƙara tozarta su. Yanzu mutanen yankin Zamfara babu wani abu da suke buƙata a yanzu rayuwar nan irin lalle su samu tsaro. To amma abin da zai baka haushi shine duk wani gwamna da zai zo zai ɗauki alƙawarin cewar lalle idan ya hau wannan 'yan bindiga su Bello Turji za a kawo ƙarshen su, amma kuma wannan abu kullum yana ƙaruwa ne, domin ka san shi ɗan Najeriya lokaci wawaye da dama sun yawa a Najeriya. Domin ka kaddara a ce duk duniya a ce za su taru, kowa a ce Allah zai sa shi aljanna, to shi ɗan Najeriya dole sai ya bauɗe, ko da an ya sa shi cikin aljanna ya bauɗe ya tsalle ya faɗa wuta, domin shaka ɗan Najeriya yake. Duk wani abu da zai ja a mushi wulaƙanci ɗan Najeriya sai ka ga sai ya aikata shi. Yau a Najeriya sai ka ga mutum ya yi gayyar ɗan uwansa 'yan Najeriya da bindigogi sun je sun faɗa gidan wasu 'yan Najeriya, sun kama wasu sun kashe su, sannan sun ɗiba su sun kai daji inda za su ce a ba su kuɗin fansa. Idan ko ba ba da kuɗin fansa ba, saboda tsabar rashin hankalin ɗan Najeriya gaba ɗaya wa'innan mutanen sai ya kama su ya kashe su. Kuma a Najeriya ne za ka ji an samu mutum ya haifi ‘ya ta cikinsa, kuma sai ka ji ya kama ta yi mata fyaɗe. Sannan kuma idan an zo an tambaye shi me dalilin da yasa haka, sai ka ji ya ce kuma sharrin shaiɗan ne, saboda tsabar son zuciya. Duk fa a Najeriya ne ake aikata irin wannan. Abin da zai baka mamaki, ɗan Najeriya sai ka ga yau ko bashi kake bin sa, idan ka zo ka tambaye shi sai ya nuna ma ran shi ya matuƙar ɓaci. To amma mutumin da yake nuna cewa kana bin shi bashi, dan Allah ran shi yana ɓaci, shin menene zai sa a zo a same shi da hannu irin a cikin irin wannan aika-aika? Kaga kwata-kwata bai kamata a ce duk wanda ya san cewa daidai da bashi idan ana bin sa ba, idan an tambaye shi ran shi zai ɓaci. To kaga irin wannan aika-aikan kwata-kwata bai kamata a ce ya shiga ba. To amma mutanenmu na Najeriya sai kaga ba sa kiyayewa duk abin da ya zo ƙasar nan tamu. Na rantsi da Allah, ko yana da kyau ko bai da kyau, ɗan Najeriya idan ya fara yin wannan abu, tun kana sha'awar abin nan sai abin nan ya gundure ka. Yanzu ku diba ku ga wannan harka ta garkuwa da mutane tunda ta shigo Najeriya, kai idan ma baka sani ba sai ka ɗauka a'a a nan Najeriya ne aka fara ƙirƙiro harka ta garkuwa da mutane, domin ba za ka san cewar lalle ana garkuwa da mutane ba. Kai ka je ofishin 'yan sanda ko ofishin 'yan banga ko ofishin alƙali, kai ko ka je gidan yari, ka ga yadda ake shiga da matasanmu gidan yari ana kai su wanda suke garkuwa da mutane, yanda ka san Ana taso yadda ka san ana taso ɗalibai daga makaranta, haka za ana kawo mutane ana shiga da su gidan yari, duka waɗanda asirin su ya tonu ne akan harkar garkuwa da mutane. Alhalin kamar yadda Bahaushe yake cewa, cikin dubu masu garkuwa da mutanen nan sai ka ga ɗaya ne fa ake iya kamawa a rana, amma ga su nan sun taru sun yawa, wanda yanzu haka a gidajen yarin Najeriya nan akwai masu laifi kala daban-daban, kusan mutum 100,000 ne a tsare. Ka duba ka gani, kuma idan ka je mafi yawanci a gidajen yarin nan za ka ga matasa 'yan ƙasa da shekaru 40 su ne suka fiya, ba wanda suka haura shekaru 40 ba. Kuma duk irin waɗannan ana yin fa abu ne saboda a samu kuɗi, maimakon mutum ya tsaya ya bi hanya ta halal, ga sanan da dama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗibi nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hai. Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Wai Najeriya, tambaya, wai Najeriya gaba take yi ko baya ko da gefe take tafiya? Inna lillahi. Wannan musifa, kai, wannan shugabanni namu, wannan shugabanni namu, wannan shugabanni namu, wa'annan shugabanni namu, Allah ka shirya mana su. Babu abin da za mu ce, mun daina tsine muku domin taɓarɓare daɗa ƙaruwa take yi. Allah ka sa su gane. Mun daina tsine muku wallahi. Hakkin da kuka iba ba kwa je can ku da Allah. Wallahi, wallahi, Fir'auna da ba dan ya ce shi Allah ne ba, ɓangaren kafirci dai a je shi a gefe, amma ɓangaren tausayi da imani da tausasawa na ƙasa, wallahi tallahi ya fi shugabannin Najeriya. Ko ka fara ba zan ba. Yanzu da Fir'auna zai dawo duniya ya ga yanda wa'annan suke mulki, wallahi sai ya koyi wani kafircin ma da mugunta a wajensu bai taɓa ganin irinsa ba. Yanzu ku duba, mu kuma matsalan mu 'yan arewa, jifa in ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Yanzu ka duba Zamfara, Katsina, Sokoto, gefe-gefen na irin su Niger, irin su Kebbi State ɗin nan, ka duba irin Benue, irin yanda ake yanka ɗan adam kamar ana yanka kaji. Bandit sun hana wajen sakat. Abu an fi shekara 20 ana abu ɗaya. Kai ka san da walakin goro a miya. Kashewa kawai ake. Tun muna jin biyu, uku, yanzu mun fara jin 30, 100. Ana yanka 'yan adam. Aje musulmi ne wannan, aje kiristan ne wannan. 'Yan adam ne ake yankawa ba tausayi malam. Kuma za ka ga wai wa'anda muka zaɓa shugabannin nasu da su za a fito a yi sallar Juma'a. Kaga gwamna ya fito ana convoy ya tafi masallacin Juma'a. Wallahi in ni gwamna ne ina da irin wannan zuciyar, in ina da irin wannan zuciyar, wallahi ko azumi ba zan ƙara yi ba, ballantana sallah. To ina imanin mutane? Kullum faɗa ake yi, ga waya, ko ba wani magana wai cece ku ce ko ƙarya ce, ga waya ƙarara ana ganin yadda ake zaluntar bayin Allah. Amma ka duba gwamnatin nan, ko ko wallahi in na tuna ran da za a ɗaura auren wannan yaron ɗan gidan Buhari, ya sunansa wannan yaron wanda ai aure ya gidan sarkin, ya gidan sarkin Kanan nan, tun daga Abuja aka ringa sa security har Kano, daga Kano aka tafi Bauchi, aka tafi Bichi, security ake ta zubawa saboda kawai za a ɗaura auren biyan buƙatar su. Amma yau ka duba yanda ake yanka bayan Allah, 'yan ƙauye wanda ba kuɗi ne da su ba, su ma bandit ɗin kawai ba mu san me suke nema ba, ba kuɗi ne da su ba.
Abinda Allah ya basu, su ba su ce wai wutar NEPA ba, ba su ce ruwa ba, ba su ce komai ba, just abinda suke buƙata a basu zaman lafiya da su ci gaba da noman su. Amma abin ya gagara yanzu, abin ya tun suna biyan haraji, gwamnati bata sani ba, gwamnati ta sani, kuma yanzu suna biyan haraji, amma duk da haka ba a fasa yanka su ba, ba a fasa bindige su ba. Kai wannan da kake jagorantar mutane, kai kana da abin da zaka ce wa Ubangiji? Wanzo dai babu tsoron Allah a zuciyarku, ku gani kuke tashin kiyaman ma kamar babu ita. Naga gwamnan Katsina lokacin da Buhari ya rasu yana kuka, sai na ce wai ya billahi, wai ya billahi, ka duba wannan bawan Allah, mutane sun fi 100 a gabansa an kashe su, amma ko kwalla bai ba. Wai wani irin duki, wai jagororinmu wani irin dukiya kuke buƙata ne? Na ƙasar da suke, na ƙasar mu da kuke kwasa bai ishe ku ba ne? Mun ji ku ɗebi kuɗin da kuke so, amma a kawo zaman lafiya mana. Wannan wani irin tunani ne, wani irin rashin imani ne da rashin adalci. Wallahi wasu bidiyoyin da na gani abin ma mamaki ni kai, oh my God. Tun muna yara muke ganin fim ɗin India ana cewa daku daku suna shigowa, ana cewa daku eh waje a shigo su fito da ƙauye, 'yan ƙauye a fito da abinci. Yau ga daku muna gani da idonmu, muna gani a ƙasar mu. Gwamnatinmu to, duk wanda aka kashe da duk wanda aka yanka waje ɗaya za su je da Buhari lahira kenan. Wanda ba bai zo ba ma tana jiransa. Kai shugaban da aka haɗa baki da kai ake wannan zalunta, ita ma tana jiran ka. Wallahi ya zama must, it is must, under must, you must die. Kowaye kai, wallahi wannan dole ne, ƙarƙashin dole ya zama dole wallahi mutum ya mutu. Kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Domin mun fuskanci shugabannin Najeriya ba su da idon, ba su da kunya a idon duniya, saboda su tutiya ma suke da irin wannan mulki na kama karya da suke yi. Wallahi mutum ya ebi kuɗin da ba har abada ba zai iya kashewa ba, kuma still yana daɗa haɗama, yana daɗa neman wasu. Ya iba kuma abin da 'yan mutanen da suka zaɓe ka suke buƙata kai musu ba shi kake musu ba. Mu ba ma ruwa ba ma, mu duk a aje ma ruwan da wani da waye a aje, a inganta mana lafiya ma, inganta mana tsaron nan mana. Amma yau an waye gari, ka duba yanda aka shiga Benue aka yi yankan rago, ka duba Zamfara yanzu kwanan nan abin da ake yi a Zamfara, 'yan ƙauyukan Zamfaran nan. Amma duk gwamnan da zai hau ƙarya zai yi da kamfen ɗin zai kawo tsaro, ƙarya zai yi. Kowane gwamna zai yi kamfen, sai abin da zai fara faɗa muku shi in Allah yadda zai kawo tsaro, kuma har ga zuciyarsa wallahi yana faɗa ya san ƙarya yake. Har a zuciyarsa ya san ƙarya yake, ba abin da ya shafe da tsaron nan. Saboda mulkin Najeriya ba mana mu kawai mu muna ganin wa'annan kamar shugabanni ne, amma ba su suke mana mulki ba. Abinda turawan nan suke buƙata, in America tana buƙata, in za a kashe mu gaba ɗaya, ba ruwansu, sai sun biya America buƙata. Ba wanda yake mulki dan ƙasarsa, babu shi. Ko shugaban ƙasa ko gwamna ko babu mai mulki dan ƙasarsa ko dan jama'arsa. Kowa yana mulki ne dan iyayen gidansu, wa'anda suke Yahudawan da suke mara musu baya. To Allah da yayi Yahudawa, yayi America, yayi 'yan Najeriya, yana nan a madakata. Ko kai mai kyau ko kar kai mai kyau, ya zama definitely sai ka je ka same shi. Ni, kai, ke, ku, wallahi sai mun je mun same shi. Ko mai ruwa mai tsaki ko kan mai ruwa mai tsaki, mu mun sai mun je mun same shi. Wa'anda ake kashewa, alhamdulillah, mutuwar shahada suke yi, musifa ce Allah ya afka musu. Amma wallahi, wallahi, wallahi shugabannin Najeriya, wallahi tallahi ku kiyaye ƙarshen ku. Gwamnoni, ku kiyaye ƙarshen ku. Wannan abin da kuke fighting a kansa, kuɗi, wallahi tallahi shi zai kai ku ga halaka.
Yau ba gwamna, malamanmu ma sun ja baki sun yi shiru da yake sun zama 'yan siyasa. Sarakunanmu sun zama 'yan siyasa. Kowa ka taba a Najeriya is very corrupt. Wa za ka bi? To ka riƙe Allah kawai, shine mafita wallahi. Allah Subhanahu wata'ala ka riƙe shi kawai, shine zaka fita wallahi tallahi. Amma wallahi wallahi muna nan da ku. Najeriya nan da kuke gani, 'yan arewa, wallahi sai mun farka wallahi. In ba haka ba to Allah ya kare mu. Allah ka ji kan musulmi. Allah, wanda suka mutu a wannan abun, Allah ka ji kansu dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nagode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.